Ƙaramin ministan tsaron Najeriya Bello Matawalle ya bayyana cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu har yanzu yana da ƙarfin siyasa a arewa maso yamma, kuma ya fi cancantar samun goyon bayan 'yan arewa fiye da dukkanin sauran 'yan takarar shugaban ƙasa a shekara ta 2027. Sa'an nan maganar tsaro kambamawa ne kawai 'yan adawa suke yi domin su ɓata masa suna. Matawallen ya ce babu wata farfaganda, yaɗa labaran ƙarya, yarfe irin na siyasa da 'yan adawa za su yi wanda za su dakatar da shugaban ƙasan ga ci gaba da aiwatar da alƙawuran da ya ɗauka wa 'yan Najeriya. A cikin wata sanarwa da Ahmad Ɗanwudil, mataimaki na musamman kan harkokin yaɗa labarai na ƙaramin ministan tsaron Bello Matawalle, wa sanarwar da ya fitar a wannan Alhamis, kuma kafafen yaɗa labarai da dama Najeriya suka ɗauka. Matawallen ya ce 'yan adawa ne kawai, musamman daga arewa maso yamma, suka koma yaɗa labaran ƙarya tare da kuma kambama matsalolin tsaro domin a rage kimar nasarorin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake samu, sannan a shafa masa kashin kaji domin 'yan Najeriya su gan shi a matsayin kamar baya kataɓus a harkar tsaro, alhali kuwa ba ƙaramin namijin ƙoƙari yake yi ba. Matawallen ya ci gaba da cewa 'yan adawa ba sa jin daɗin irin samun ci gaba da ake a harkokin tsaro da kuma ayyukan ci gaban ƙasa da yake gudana a faɗin katafanin Najeriya gabaki ɗaya. Maimakon su yaba wa sadaukarwar jami'an tsaro da kuma nasarorin da ake samu a kan harkar tsaro, a'a, sun mayar da hankali ne kawai kan wasu 'yan matsaloli da ake samu ƙalilan na wasu abubuwa da ke faruwa don kawai su firgita mutane su kuma ci moriyar hakan a siyasance. Ministan ya yaba kuma wa sojojin Najeriya da sauran hukumomin jami'an tsaro bisa jajircewar da suke yi da sadaukar da rayukansu wajen tabbatar da sun kare wannan ƙasa. Sannan kuma ya ce jami'an tsaro da dama sun rasa rayukansu akan wannan hidima da kuma kare rayuka da al'ummar Najeriya. Matawalle ya bayyana cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta ɓullo da wata sabuwar hanya ne fil ta hanyar yaƙi da rashin tsaro, wadda ta fi dogara da haɗin kai da kuma samar da bayanan sirri, musamman ya ce a jihohin Sokoto, Zamfara, Katsina da kuma Kaduna da kuma jihar Kebbi. Ya ce hakan ya kai ga kashe da yawa daga cikin kasurguman shugabannin 'yan bindiga. Matawallen ya ci gaba da cewa ayyukan da sojoji ke gudanarwa na tabbatar da tsaro ya samar da zaman lafiya a yankuna da dama wanda a baya harkar rashin tsaro ya addaba, lamarin da ya sa mazauna yankuna da dama, a cewar Matawallen, suka koma gona da kuma sauran ayyukansu na yau da kullum. Sa'annan Matawallen ya kuma lissafa wasu muhimman ayyukan ci gaba wanda ya yi iƙirarin cewa gwamnatin tarayya ta samar da su don amfanin arewacin Najeriya. Cikin abubuwan da ya lissafa sun haɗa da faɗaɗawa da kuma gyara hanyoyi, ƙarin tallafi a ɓangaren noma, shirye-shiryen tabbatar da wadatar abinci, zuba hannun jari a hanyoyin jiragen ƙasa da kuma makamashi, da kuma shirye-shiryen ƙarfafa matasa da mata. A ƙarshe Matawallen ya buƙaci 'yan siyasa, musamman 'yan adawa, da su fifita muradun ƙasa a maimakon buƙatu nasu na karan kansu ko kuma na jam'iyyarsu. To ai shi kenan Bello Matawalle, mu je maha. To idan Matawalle faɗa haka abin da ciwo, to amma dai wataƙila ba lallai ka ji mamaki ba, tunda ai su suna cikin gwamnati ne dumu-dumu, suna giyan mulki, kuma duk abin za su faɗa domin su ba wa wannan gwamnati kariya za su faɗa. To ina ga kuma 'yan barandansu wanda suke talakawa, ga wani ma wanda ya fi kowa ma rashin hankali, shi ya ce ya je ya shiga har dazukan Zamfara ne, amma bai ga rashin tsaron da ake aikatawa ba.
Kaduna nake, na yo takekeniya zuwa jihar Zamfara. Domin magana da ake akan tsaro, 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 ni na zo ni na ga ko ina lafiya lau. Saboda haka wai arewan da ake cewa ba tsaro, a cikin wata arewan ne ake maganan ba tsaro, ko kuma arewan da muke cikin ta ne? Saboda haka in dai wanda muke ciki ne, na ce muku gani nan a Zamfara a cikin wani tsauni na daji, dajin Tsahe. Saboda haka duk wanda ya zama cewar ɗan Zamfara ne, in ya duba ya san abin da na faɗa. Na zo ne domin in gaskata abubuwan da ake faɗa, gaskiya ne ko ƙarya ne. To wallahi maganar tsaron da kuke, wallahi tallahi akwai tsaro a Najeriya, akwai tsaro a arewacin Najeriya. Kai taƙaice dai Matawalle duniya ne. Saboda ku zama da muka ha ba jama'a. Wai ni sai to ni na taho ba wanda mun kallon banza, na taho ba wanda ya ce kaza. Billahi lazi mun ga Fulani sun fi gungu gungu mutum 100, su ma wasu kasuwanci, wasu noma, wasu ma gyaran gona suke yi. Saboda haka wai ga ku da duba ku gani, kun gani ko? Saboda haka Zamfara ce Matawalle, Allah Ubangiji ya saka maka da alheri. Sannan muna kira ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu.
In dai akwai kusoshi da ya kamata a ba su kulawa na musamman, to wallahi Matawalle shi ne na ɗaya. Matawalle jajirtacce ne. Duk abin da ake faɗa ba tsaro, ba tsaro, wallahi to ba wannan arewa bane, sai dai wata arewa ce da take wata ƙasa daban. Sai a je a yi hatsaniya a Niger, ku zo ku ci a Najeriya aka yi. Mun zo mun shiga lungu ko ina mun shiga, Fulani ma in mun gaisu mu gaisa, ya labari, a muna gyaran gona, muna abubuwa fa da ake kenan. Saboda haka Allah Ubangiji ya kama zaman lafiya.
To ai kuwa sai dai mu ce to Allah Ubangiji ya wadaran naka ya lalace. Su ko waɗannan 'yan bindiga suna nan suna ci gaba da cin karensu ba babbaka. Ga wani sabon bidiyo ma da suka fito da shi inda suke ƙaryata wasu daga cikin mutanensu da jami'an tsaro da gwamnati suka yi iƙirarin cewa sun hallaka.
Ke ba sulhu. Ka san kowace igiya ta yi tsada, uwa ta bata faɗa rijiya ba. A halin yanzu kuna gani, 'yan uwa, yadda gwamnati ta ce tana ƙarya da sojoji da 'yan banga an kashe Hillani Kuncin Kalgo. Ku diba ku ga abun kunya, an kashe Hillani ana waɗi ga duniya ana ta ƙaryar banza. Amma ga bindigun 'yan banga a halin yanzu ga hannu wanda gwamnati har yanzu bata nuna mana bindiga ta mu wadda ta ɗauka ba ko bullet. Kuma an yi ƙarya an ce an kashe Baƙin Sifindi, a halin yanzu ga shi nan a duƙe ga hilin Allah, kuma kun ce kun kashe Iliya Mai Rasha. To ga Rasha taku da ya ɗauko, ga tarbunan da kun ka gudu kun ka bari ba dan Allah ba dan baƙar wuta. Sannan ga makarrabai nai, kun ga wani ma can da bindigun su har da jan kyalle ga su nan, duk wanda kun ka gani da jan kyalle wanda an ka ansa ki hannun ƙattin banza. So a halin yanzu muna son gwamnati ta hito ta nuna mamu shin wani Iliya Mai Rasha ta kashe, ko Baƙin Sifindi ko wani Babaye ko wani wane ne. Ga su a hilin Allah, ga Rasha da an ka ansa hannun 'yan banga, ga tarbin gwamnati ƙattin banza. Yau gwamnati ba 'yan bangan da kin ka ɗauka za ki biya albashi ba, ki biya mu tukuici sannan ki biya mu albashi. Ku nuna mamu ga tarbin gwamnati mai tauraro ta so ta ba su irai banza. Ku nuna masu bindigun su, ga su da sama, masha Allah, insha Allah, nasrun minallahi wa fatahun qarib wa bashiril mu'minin. Da nasara Allah muke aiki, kuma ga shi mun samu sa'a kansu. A halin yanzu gwamnati ki diba ki gani asarar da kika yi, ba mu mun kai ba, ke kin ka mu asara. Duk wanda kun ka ce ba shi, ga shi ga hili, kowa da kowa, ga kwantenar da sun ka juta sun ka bari nan. So, nasr minallahi wa fatahun qarib wa bashiril mu'minin, wallahu khairul wazinin. A halin yanzu Allah na tare da mu, ko da yaushe muna neman yadda shi. Ina zuwa. A halin yanzu kuna gani nasarar da muke tare da Ubangiji, muna kira kullum alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Wallahu ghalibun ala amri walakinna aksaran nas la ya'lamun. Kuma ba ku ɗai ba ma, wa'ansu da yawa wa'anda sun kahi ku akwai kayansu kamar yadda Ga bindigunsu, ga kuti-kutinsu, ga rajarsu, ga carbinsu, ga komi nasu.
Ga bindigogin. Ka nuna musu wannan ba su ɗaya muka ɗauko ba, sauran ba.
Wai wa'annan duk wanda kun ka gani tsaye, mun ɗauko naku sun yi 45, ƙwara nawa mun ka nuna maku. Ga kwantena ku, ga raje ku, hada rokel, wai an ma baro rokel cikin gida ba nuna maku ba. Sauran bindigu kuma suna can zuwa an jima ya kai. To ga ire-iren su na ƙato da gora. Yan rai banza, me kuka gani? Yadda mun ka nuna maku wannan bidiyoyi, muna son ku nuna maku ko mai sanda ce tamu wadda kun ka ɗauka kunci.